Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ummi Haske. Yau maudu'in mu na yau akan mata ne masu shaye-shaye. Abin takaici, abin haushi, wai har da matan aure. A matsayin ki na uwa, ke da ya kamata aka san tarbiyya a gunki. Wai yanzu shine ya kasance mata aure ita ne za ta siyo abin shaye-shaye ta dinga sha. Menene amfanin shi? Mu fa iyaye mata an yi mu ne don tarbiyya, mu aka sani da tarbiyya. Kai ne zaka ga wani ko kuma ka yi ƙoƙarin ɗanka wane tarbiyya zaka bashi akan shaye-shayen nan? A'a, wai kai ne kake yi. To don Allah don Annabi, mata mu kiyaye, wannan ba rayuwa ba ne. Ba yanda za a yi a ce mace da aka santa da tarbiyya da ba da tarbiyya, a ce kuma wai ita za ta dinga ɗaukan abin da zai cutar da ita, tunda cutarwa ne. Duk abin da za ka sha shi ya sa ka maye, wallahi ya cutar da kai. Kuma suna wai magana akan wai damuwa, miji ya abu. Kin manta da Allah ne? Kin manta da Allah ne? Za a ce wai wani in ka tambaye shi zai ce wai ai damuwa ne ko ɓacin rai ko yara ne. Damuwan yara ba shi zai sa ka shaye-shaye ba. Ai damuwanka ba abin da zai yaye maka damuwa illa Ubangijinka. Dan Allah dan Annabi, ina kiran mata masu shaye-shaye, mu iyaye ne, gaskiya bai kamata ba. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya shirya.